Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Za mu ci gaba a kashi na 6. Ina cikin ɗaki sai tunanin gida ya zo min. Na ce yaya Aliyu zai ɗauki zafi da ni akan maganar hoto kawai, to idan mun ɗauki hoto da shi idan na je gida na ce musu wane ne? Daga zuwa hutu sai a ganni tare da saurayi na yi hoto, ana iya ɗauka shi ayata na zo yi. Gara dai idan a Malumfashi ne idan na tambayi mahaifina da yardarsa sai mu je mu ɗauka. Kashe gari da misalin ƙarfe 11 na safe, Mama Inki ta leƙo ɗakina, ta ce ya aka yi yau ban fito ba. Na ce mata wani littafi na samu mai daɗi nake karantawa. Ta yi dariya ta fita. Amma wannan ba shi ne dalilin ba. Da sassafe ne mai gadi ya bani takarda ya ce Aliyu ya kawo ta, amma ya shige wajen aiki. Da na karanta shi ne ta ɓata mini rai, saboda ya ce mini shi ya san akwai yadda nake ɗaukarsa a zuciyata. Ba ni ɗaukarsa mutumin kirki, wanda ni ba haka ba ne. Ina karewa kaina mutunci ne da na iyayena, saboda na san abin da mahaifina ba zai so ba, balle mahaifiyata. Su da halacci da kunya suka samo asali daga wajensu. A daren wannan rana dai, na yi wanka na shirya ina zaman jiran Aliyu, saboda na san zai zo, amma sai na ji shiru, hankalina ya ƙara tashi ganin har 9 na dare ta kusa amma ban gan shi ba. Sai na shiga ɗaki da niyyar in fidda kwalliyata in mai da kayan bacci. Sai ga Ummi ta shigo ta ce mini Anti Asiya, mai gadi ya ce ki je ana kira. Na yi sauri na riƙe hannun Ummi muka fita. Na hango jar mota irin ta Aliyu. Na ƙara da sauri, ni a zato na Aliyu ne, amma me zai faru? Ashe ba shi ba ne. Wannan saurayin ne Kabir wanda muka je gidansu da Mama Inki. Nan da nan na sake shiga cikin wata damuwa. Yanzu abin Aliyu ya zo tun da ban fidda ran zuwansa ba, me zan ce masa? Na dube shi fuska ta murtuke na ce ina wuni. Ya yi sauri ya fito daga cikin mota, ya koma bisa kan motar ya zauna. Ya ce, saurin me kike yi haka daga zuwa zaki ce mini ina yini? Na ce wallahi ina da aikin yi ne, shine dalili. Ya kuma ce mini ai tun da kin yi babban bako sai ki haƙura da aikin yau. Saboda a gaskiya ina da albishir da na zo miki da shi kala-kala. Na ce ban tari numfashinka ba, sai dai idan ka matsa mini da in tsaya za ka takura mini. Sai ya yi dariya ya ce eh kina da gaskiya Asiya. Wallahi ban ga laifinki ba saboda akwai maganar ƙuruciya a jikinki. Duk yadda na zo in nuna miki yanzu da wuya fa ki fahimce ni. Sai dai a hankali idan ina kawo kaina har Allah ya taimake ni ki gane manufata, har ki gane buƙatar ɗa namiji idan ya zo wajen ƴa mace, wadda bata wuce magana ce ta so da ƙauna ba. Na yi sauri na ɗaga kaina na dube shi, duba irin na rashin jin daɗi. Na ga yaya Kabir zai zo mini da wannan magana haka. Kuma ni gashi kullum faɗin da mahaifiyata take mini kada in wulaƙanta duk wanda ya ce yana sona. Saboda idan kai aka wulaƙanta ba za ka ji daɗi ba. Kuma ma wanda ya ce yana son ka ai yafi wanda ya ce bai ƙaunar ka. To ni yanzu yaya zan yi kenan? Saboda a gaskiya son Aliyu ya yi zurfi a zuciyata. Zuwa can Kabir ya ci gaba da cewa, saboda haka ba zan matsa miki da in sa amsar ki farar ɗaya ba. Zan baki lokaci isasshe, yin gaggawa akan duk wani al'amari na fannin rayuwa yakan kawo da na sani. Ya yi murmushi ya ce, ko yaya kika gani? Na ce, eh haka ne, abin da ka faɗa gaskiya ne. Sannan ya ci gaba da 'yan surutai har Ummi ta fara hamma. Na ce, to Kabir na gode, sai da safe. Na ɗan nuna alamar tafiya sai ya ce, to Asiya sai yaushe kike so in dawo? Na ce, a gaskiya ba ni da zaɓi a halin yanzu. Sai ya ce, to shi kenan, bari in baki lamba ɗin wayar gidana. Idan kina da hali sai ki buga mini ki gaya mini lokacin da ya kamata in zo, ba tare da na zo na matsa miki ba. Ya fiddo maƙudan kuɗi ya miƙo mini. Na ce, kai a'a, kada mu yi haka da kai. Kabir riƙe kuɗinka, na gode. Na ja hannun Ummi, shi ma ya sauri ya riƙe hannunta, ya miƙa mata wannan kuɗi, ya ja mota ya tafi. Har na taka matakalar shiga gida sai na ji an kira sunana da murya mai ruɗarwa mai tada hankalin wanda ake kira. Na jiyo a hankali sai na ga Aliyu. Gabana yanke ya faɗi. Sai zuciyata ke bugun uku uku, jikina ya fara kyarma. Na buɗe wa Ummi gida ta shiga yayin da na bi Aliyu gindin motarsa. Na mai da hannuwa na bisa ƙirji na goye su na zuba wa Aliyu ido. Cikin murtuke fuska Aliyu ya ce, tsakanina da ke abin da zai biyo baya kenan ko? Wato kin ɗauke ni wani iri shine kika shawo ado kika fito wajen waɗannan 'yan ƙaryar. Amma jiya daga na yi miki maganar hoto kika mai da ni ko oho. Dubi yanzu ga wani ya fidda ke waje, kun ɓata lokaci mai yawa kuna hira.
Shi ma an tsara shi kamar yadda aka tsara ni ko? Na yi shiru ina sauraron sa, domin babu wani abin da zan gaya masa ya saurare ni, tunda ya riga ya harzuka. Sai kawai na juya ba tare da na ce ufan ba na nufi gida. Can na ji ya ƙara ƙwalla mini kira, na yi biris da shi, sai na buɗe gida na shiga. Zuwa can na ji ya ja mota ya tafi. Na shiga ɗakina na kulle na faɗa bisa gado na fara kuka. Na yi kukan kusan awa 3 sannan na ji kaina ya fara sarawa. Na daure na tashi na sanya kayan bacci na. Na duba agogo na ga ƙarfe 1:30, na koma bisa gado na kwanta. Hawaye na ta bin bayan kunne na yayin da filo na ya jiƙe sharkaf. Ina jin tun da na fara rayuwa a duniya ban taɓa ganin ɓacin rai irin wannan ba. Saboda ni dai ba na faɗa, balle malami ya duke ni ko mahaifina. Haka ba a taɓa kawo ƙara wajen mahaifina daidai da rana ɗaya, balle har su ɓata min rai. Ina murna in zo Kaduna hutu, amma a wannan daren Kaduna ta fita raina, babu abin da nake son irin in gani gidanmu. Da mahaifina bai bar ni zuwa wannan hutun ba, da ban zo Kaduna har in gamu da Aliyu har in shiga wannan tarko na soyayya da nake ganin zai wahalar da ni haka ba. Bisa zance na haƙiƙa, ina ganin son da nake yi wa Aliyu ba zan iya rabuwa da shi ba, in har ba shi ya buɗe baki ya ce in rabu da shi ba. To kuma ina da wahala, tunda yau duka-duka haɗuwarmu da Aliyu kwana nawa, amma ya fara bullo mini da irin wannan hali. Ko ni da kaina na je wurin Kabir, ai Aliyu bai kamata ya yi mini faɗa irin na yau ba, amma babu komai don ya ga ina son sani. Da safe bayan mun yi kalaci, mun gama kintse-kintse, mun zauna a falo tare da Mama Inki. A nan ta samu damar tambaya ta wanda ya ba Ummi waɗannan maƙudan kuɗi. Na shaida mata Kabir ne. A ra'ayina ban yi niyyar gawa kowa abin da ke tsakanina da Aliyu, amma da Mama Inki ta yi maganar wannan kuɗi da Kabir ya ba da bai yi daidai ba, sun yi yawa, sai na tsinci kaina ina share ƙwalla ta gefen idona da hannuna na dama. Sai Mama Inki ta nemi da in gaya mata abin da ke ɓata mini rai. Na ce babu komai, ina dai son komawa gida gobe. Sai nan da nan na garanta ya ɓaci, ta ce amma sanda na ɗauko ki ba haka muka yi da mahaifinki ba. A bisa lissafi yau sauran kwana 5 ki koma gida. Kuma ma duk abin da ya dame ki, ai ni kamata ki gayawa, ba yaya Aisha ba. Ko ba a nan kike ba? Haba Asiya, ina ganin ki mai hankali, yaya za ki bullo mini da wani hali na daban? Sai na sa gefen zane na na share ƙwallon da suka fito mini, sannan na zayyana mata yadda muka kwashe da Kabir har zuwa yadda muka yi da Aliyu. Sai ta yi dariya ta ce, Asiya guda nawa kike balle har ki san halin maza? Aliyu saboda zafin son da yake yi miki ne, dole hankalinsa ya tashi ran da duk ya ganki da wani. Kuma dama mai suna Aliyu zuciya ne da shi, sai dai idan ba sunansa ba ne. Kuma lokacin da ya ce miki bai kamata ki saurari irin su Kabir ba, abin da ya kamata ki ce masa shine, kin bar wuƙa da nama a hannunsa ya yi miki maganin al'amarin. Kina nan kina ɓata ranki, shi yanzu duk inda yake hankalinsa baya kwance, gani yake Kabir zai yi ƙoƙari ya juyar miki da kai. Banda Aliyu daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Sai na ce wallahi mama, ko magana bai bari na yi ba, ya hauni da faɗa. Ta ce namiji ya fi mace kishi, amma sai a riƙa cewa mun fi maza kishi. Ina! Mama Inki ta dinga gaya mini maganganu masu kwantar da hankali, sai na ji kwata-kwata na manta da ɓacin ran da ya faru da ni. Da azuhur muna zaune ina ta da yara karatun Alƙur'ani, sai aka kira ni yanzu an yi mun waya. Na san dai ƙila Aliyu ne ko Kabir. Ina ɗauka sai na ji muryar Aliyu. Ya ce Asiya. Na ce ina wuni. Ya ce lafiya lau. Da Allah ki shirya ke da su Maryam, zan zo in kai ki gidan wani abokin aiki na, matarsa na son ganin ki. Sai na yi sauri na ce kash. Sai dai ko su Maryam, ni ba zan samu dama ba. Kafin ya ce wani abu sai na ce sai an jima. Na aje wayar abina na koma muka ci gaba da karatu. Da la'asar aka sake bugowa, na tabbatar Aliyu ne dai. Ina ɗauka na ce mhm. Ya ce Asiya, wai me ke damun kanki ne? Na ce shi kenan ko? A nan take na katse wayar na tafi abina. Haka ta kasance wannan ranar ya dinga bugo waya. Tun da na ɗauka sau biyu ban ƙara ɗauka ba. Wani abu ɗaya da ke damuna shine duk da na san Aliyu ya damu, to ni ma zuciyata ba kwance take ba. Saboda tsananin son da nake wa Aliyu sai ƙaruwa yake yi. Lokacin da na ji muryarsa sai na ji kamar in rufe ido in ji ni maƙale da shi, amma dole ta sa na dake gudun gaba. Yadda na ji muryarsa na san lallai yadda ban yi barcin kirki ba, shi ma bai yi shi sosai ba. Na ci gaba da tunanin idan Aliyu ya yi fushi ya rabu da ni har abada, yaya zan yi kenan? Kai aiko na ga so mai ɗimbin yawa cikin idon Aliyu wanda yake mini.
Kuma ma ai Mama Inki ta ce zafin son da yake mini ne ya kawo wannan faɗa da ya yi mini. To in haka ne aiko ba zai ƙi zuwa inda nake ba, sai dai kuma duk son da nake masa, tun da ni ke da gaskiya ba zan taɓa wulaƙanta kaina in neme shi ba. Idan na yi masa haka ina ganin na ba da kai bori ya hau kenan. Zan daure har sai ya zo inda nake ya gane kuransa, kamar yadda ya zo inda nake ya ɓata mini rai. A wannan dare na yi tunani iri-iri sa'ar da na kwanta bisa gado da misalin 12n dare. Na kasa barci, babu abin da nake so in gani sai fuskar Aliyu ya rinƙa yi mini wasannin da ya saba, kamar in na yi magana ya kwaikwaye ni ko kuma ya ƙara shagwabar da ni yana kira na bebin Aliyu. Kai, a duniya kuwa akwai abin da ya fi so daɗi? Babu shi. Lalle yanzu na gane abin da yawancin ƙawayena a makaranta suke ji. A lokacin na ɗauke su mahaukata, yanzu na gane abin da ke sa musu ƙuna a zuciya. Na yi zumbul na tashi na kunna kasa ɗin Aliyu ina kallon sa. Idan ya yi murmushi sai in ji kamar da ni yake yi. Da gari ya waye bayan mun yi duk abin da muka saba, sai Mama Inki ta ce in shirya zan raka ta kasuwa. Kafin mu isa kasuwa sai da muka biya gidan abokin Alhaji mijin mama. Ana sunan matarsa wadda ta haihu. A kasuwa Mama Inki ta yi sayayya, amma ni ribon na saya na ɗaura gashi kala-kala. Ba mu dawo ba sai bayan azahar. Ina dawowa Ummi ta ce mini Aliyu ya yi mini waya da yawa. Na yi baƙin cikin zuwa na kasuwa saboda na huce ina son magana da shi. Bayan na yi sallar magariba na zauna ina ta roƙon Allah ya sa Aliyu ya zo. Idan har bai zo ba ban san irin kukan da zan yi ba. Sai ƙwalla suka dinga fito mini. Na shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakina na sa sabulu na wanke fuskata. Na zo na shafa gazar da hoda saboda kada Mama Inki ta gane na yi kuka. Zuwa can sai ga Ummi ta shigo ta ce, "Anti, ga su Aliyu can da Baba Siraj sun zo wajen mama." Na ji wani irin sanyi ya sauka a cikin zuciyata irin wanda na ji lokacin da Siraj ya zo ya gaya mini Aliyu ya ce yana suna. Na tashi na ƙara gyarawa, na ɗaura gashi na na sake shi bayana, ya kwanta lamɓam bisa kafaɗata. Sannan na gyara ɗaurin ɗankwali na yadda ta ko'ina ana iya hangen gashina. Zuwa wani ɗan lokaci mai tsawo sai ga Maryam ta ce, "Mama in kira kira." Na tashi ina takawa a hankali kamar yadda na san Aliyu na ruɗewa idan ya ga ina irin wannan tafiyar. Na shiga na yi sallama na samu kujera na zauna, na gaida Baba Siraj ya amsa sannan ya ce, "Mun zo lallashi ne Asiya." Mama Inki ta ce, "A gaskiya ni kan ban san Aliyu ya yo waya nan gidan ba, san bata faɗa min ba. Ko da yake dalilin da ya sa na san har akwai rigima a tsakani, ganin ta na yi tana kuka, da na matsa mata ta tambaya shine ta ce ita Malumfashi zata. A nan dai na matsa mata har sai da na ji dalilin santa yi tafiya. Bayan hutun bai ƙare ba. Abin da ya fi bani dariya a wannan rigima Siraj shine ita Asiya ta fita da niyyar Aliyu ne ya zo, har ta ƙarasa wajen motar da sauri saboda ta ga jar mota kalar ta Aliyu. Sai da ta je dab da shi sannan ta ga Kabir ne, ita bata san bambancin mota ba. Idan dai ta ga kala shi kenan. Sai aka ƙyalƙyace da dariya gaba ɗaya. Na ji kunya na haɗa kaina da gwiwa. Sai Mama Inki ta tashi, shi kuma Siraj ya ce, "Alhaji na falonsa ne ko yana cikin ɗaki Hajiya?" Ta ce yana nan falo shi da yara. Siraj ya ce bari in je in gaishe shi. Suka fita aka bar ni da Aliyu, muka yi shiru ba tare da wani ya ce da wani uffan ba. Sai zuwa can Aliyu ya yi dogon numfashi ya ce, "Asiya," sai na ji tsigar jikina shar ta tashi. Ya ci gaba da kiran sunana kamar sau uku, sannan na ce na'am. Ya ce, "Baki huce ba ne har yanzu? Ko so kike in durƙusa a bisa kan gwiwata Asiya?" Ya taso ya zo ya zauna kusa da ni bisa doguwar kujera. Ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri, ki yi mini magana ko na ji sanyi." Sai na ɗaga kai a hankali na dube shi na yi murmushi, na ce, "To Aliyu, me zan ce maka? Ka yi faɗanka har ka gaji kuma ka huce don kanka. To ni ai ‘yar kallo ce." Sai na juya masa ƙwayar ido na gaba ɗaya don daman na ga hankalinsa ya yamutsa. Sannan ya ce mini, "Asiya ‘yar ƙauye, daga yau kada ki sake haɗa motata da ta Kabir, shi tasa Passat ce, tawa kuma Sony ce. Zan mai da kalar tawa ma ruwan ganye don kada ya ƙara ruɗa ki, ki fita zuwa gare shi." Na harare shi na ce, "Ai wallahi kai ne ba ƙauyen birni tunda kake bari a ji asirin gidanka. Ai ko ka gama ƙauyenci." Sai ya yi sauri ya kama mini hannu ya ce, "Asiya yau kin gama da ni ƙwarai. Ƙarshe daga yanzu ko me zai faru ban ƙara yin yadda wani zai ji. Kuma ma ai laifinki ne. Na yi ƙoƙari in yi magana da ke kin ƙi yarda, saboda haka dole ta sa in bari Siraj ya ji." Na langaɓa kaina na ƙara dishe idona na ce, "Aliyu sakar mana hannu yanzu idan Baba Siraj ya dawo fa, ko wani yaro ya shigo."
Ya ce, "An ƙi saki, me kika gama cewa yanzu? Ba cewa kika yi na bari an ji asirin gidana ba, wanda a zahiri kin nuna mini kin zama iyalina kenan, kuma in Allah ya yarda haka ɗin ne. Kai Asiya, abin da nake ji a raina baya misaltuwa, sai dai kawai na san yadda nake ciwon begenki a zuciyata, haka ke ma a take zuciyar abin yake." Sai na ji gyaran muryar Suraj, na yi sauri na fusge hannuna, na kuma matsa gefe guda. Sai Aliyu ya kyalkyace da dariya ya ce, "Kya ƙara shi gulmar ki ke kaɗai." Na ce, "Sai dai mu ƙarata tare da kai." Ya ce, "Asiya, ashe kina da baki haka?" A daidai wannan lokacin ne Suraj ya shigo ya ce, "Yau fa ga wata ga Zara. Aliyu hankali ya kwanta an samo kan Asiya, amma jiya kai da mahaukacin kare ɗaya kuke." Ya ce, "Shegantaka za ka yi min gaban 'yar taka? Daman ta fara raina ni." Sai muka fita tare da su, ina yi musu rakiya kamar yadda na saba. A nan ya ce mini gobe Lahadi zai zo da ƙarfe 10 ya kai ni gidan abokin aikinsa, saboda ya riga ya yi wa matarsa alkawarin kawo ni kafin in koma Malumfashi. Na ce, "To, Allah ya kai mu." To masu sauraro, a nan za mu tsaya a kashi na shida na labarin Asiya. Sai kashi na gaba, wato kashi na bakwai, za mu ji yadda Asiya ta ƙarasa hutunta a garin Kaduna da kuma yadda soyayyarsu da Aliyu za ta ci gaba.